Jama'a, mun fahimta? Wannan shine sirri. Me yasa ake ta kai kawo? A ana ta yan maulidi, ayi kaza, ayi kaza. Me zai sa mu ki maulidi idan addini ne? Abinda in ka lura a cikinsa har da ma akwai ɗan ɗanawa ɗanawa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Me zai sa a ƙi? Kawai abinda muke tunani shine abinda zai shiryas da mu, kawai abinda ya zo ta hanyar wahayi. Mun yarda cewa wani a bayan ƙasa wallahi ba zai iya shiryas da mu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɗora mu akan turba ba wallahi sai da aka mai wahayi. Allah kuma ya ce ittabi ma yuha ilaika, ka bi kawai abin da aka maka wahayi. Duk annabawan nan wahayi ake musu abi, wannan kuma baya cikin wahayi. Idan ka je ka rungume shi, ai ka rungumi gaibi. Me zai sa mu kishi in yana cikin shari'a? Wallahi babu, wallahi billahi babu. Allah mun gode maka. Kuma kullum ni abin da nake gaya ma 'yan uwa, ku daina kallon waɗannan abubuwan a matsayin wai wani gagarumin abu. Yaƙi ya ci bidi'a a ƙasar nan, an ci bidi'a. Ka ɗauki harkar bidi'a gaba ɗaya, ka zura ido ka kalli me ya rage bayan yin maulidi. Mu ba mun san lokacin da haka kawai za a kalli limamin wani anguwa sai a ce muku ai shi kullum sallar magariba a Makka yake. Yanzu akwai wadda isa ya gaya muku wannan? Haka ne. Za a gaya muku wani limami a cikin gari a ce muku duk juma'a a Makka yake. Yanzu ya wuce. Akan ba da ki wa mutum, ki da ka sani, a ce mai ki ɗin aljanna. Yanzu ko ɗan shaye-shaye ka ba shi ki ka ce mishi na shiga aljanna, ba zai yi ba, duk ya wuce. Wannan ɗin ma na ba da haushi ake yi. Jama'a, kun fahimta? To amma dai kar ka ɗauki addini, kar ka ɗauki addini a matsayin abin wasa. Kar ka ɗauki addini a matsayin abin wasa. Ka tsaya ka yi abin da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka shar'anta, nan ne za ka tsira, nan ne za ka rabauta duniya da lahira. Jama'a, muna fahimta?
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.